Rayuwa yau ta rikice, da addini.
Salamu alaikum. Alaikum salam. Dan malam, na ji daɗi da ka zo. Tura ka.
Yana ci da addini.
Ban tura a kirawo ka don komai ba. Ba nufi na in tozarta ka akan abin da kake aikatawa ba, domin tozar musulmi a cikin addinin musulunci ba daidai ba ne. Ba nufi na in wulakantar da kai kan abin da kake aikatawa ba. A'a. Abin da isa na tura ka zo. Fata'awanu alal birri wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Allah subhanahu wataala yana cewa ku yi taimakekeniya wajen bin Allah, kada ku yi taimakekeniya wajen saɓawa Ubangiji da kuma tsallake iyaka. To kai abin da na fuskanta a halin da kake ciki gaskiya saɓawa Ubangiji ne kuma tsallake iyaka ne. Ni maƙocinka ne, wajibi na ne in saka akan hanya. Dan malam, a gabana na sha gani za ka ebi yara ka fitar da su daga cikin gidan nan. Allah Ubangiji ya san me kake aikata, ba bincikenka nake ba. Wannan siga da ka ɗauka ba daidai ba ce. Ɗan malam, rayuwar duniyan nan aikin banza ce. Wannan duniyar da kake gani muke cikinta, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mal'unatun tsinanniya ce, wal mal'unun ma fiha, duk abin da yake cikinta kuma tsinanne ne, banda ambatan Allah da abin da ya shafe shi. Kada neman abin da za a sa a ciki ko a ɗanɗana a baki a ji daɗi ya sa a yi fatali da abin da za a samu a ranar gobe alkiyama, wanda ita ranar gobe alkiyama rana ce dawwamammiya wacce ba za ta ƙare ba.
Wallahi malam, ina jin kunyarka. Allah. Banda ina jin kunyarka da ba wannan maganar ake yi ba. Kai ai makocin na ne. Sanda baban mu ya rasu, akwai wanda ka sa ya kawo mana raf? Daidai da magi komai akwai wanda ka sa ya kawo? Akwai wanda ya kula da rayuwata? Akwai wanda ya taimake ni? Ba a taimakon mutum yanzu sai ya mutu. Ai ta zuwa ana kawo masa shinkafa, ana zuwa gun iyalinsa ana kawo masa taliya, ana taimako ne? Ko kai mana? Kuma yanzu na tashi zan wa kaina da ƙarfin jikina, shi kenan sai aka kashe mun gwiwa. Wa yake taimako na? Ko akwai? Kaf unguwan nan kana kallo. Tun da muke ba mu taɓa kunna wutar lantarki a gidanmu ba. A gabanmu za a kunna Mikano inji 24 hours. A sha daɗi, a ci daɗi, 'ya'yan mutane muna shan wahala, ba mai taimako na. Na ga zan yi wa kaina, ƙarfina ya kawo. Na ga cewa ya kamata in taimaki kaina, sai ka kashe mun gwiwa. To kakka ƙara gaya min wannan magana, in don wannan ne ma ba zan zo inda kake ba. Ba a gaya min sai dai duniya ta sanar da ni. Ka ƙyale na san da duniya ta sanar da ni don kaina ma sai na ji. Sanda a kwantar a tayar sai na ji. Yawwa, amma yanzu da ƙarfi a jikina ina jin ƙarfi. Kuma da za ka yi min maganar bara, taɓa zuwa na ce ka bana. Na taɓa zuwa na ce ka ban abinka. Kwandala na taɓa zuwa na ce ka ban. Kuma duk ba muna kallo a garin nan ba, ga masu kuɗi na manyan 'yan kasuwa da suke algus suke ɓoye kayan abinci, ga manya-manyan waɗanda suke zalunta al'ummarsu, kuna gaya musu Allah. Saboda mai abin da za su baku da azumi, za a kawo muku shinkafa niki-niki nan zan ga an ka abubuwa. Ka taɓa hawa mambari ka gaya musu gaskiya? Sai an yi abu ku tal'antar mutane a rediyo. Haka addini ya ce. Addini an nasihata, addini nasiha ne. In mutum ya ba daidai ba a yi wa'azi. Amma nan muna ji sai a rinka yin ana hawa ana yi mana alƙunutu, ana tsine mana, ana watsa mu. Kana watsa ɗan wani, kai ma kana nan ɗanka zai watse. Da baka kira ni ba in ƙauna ce ta dan Allah sai kai mun addu'a. Amma wai za ka zo ga gaskiya. Ne, ya kamata babanku ko za ka dawo da shi? Dawo da shi. Sanda mahaifina ya rasu ba wanda ya taimake mu. Haka aka ban mu muna garoraya. Yar mu ma ƙarshe wanda ta zo za ta yi aure ba wanda ya taimaka mata. In an yi abu ku shiga masallaci kuna la'antar mutane kuna tsinuwa. Haka addini ya ce. In mutum ya ba daidai ba ku yi ma wa'azi, ku yi ma addu'a, ko bai ji ba ko bai gani ba. Haka addini ya ce. Amma ya ku shiga masallaci ku ne alƙunutu, ku ne tsinuwa. Ai wa'annan yayan ba masu jin magana ba ne, Allah wadaransu suna baɗa da suna waye. Kai shiryayye ne, zo ka shiryar da ni.
Ci da addini. Rayuwa yau ta rikice, ta ci da addini.
Malam, dama akwai magana da nake so na faɗa maka.
A kullum kana yawan rigima da mutane. Ni abin da nake so na faɗa maka, don Allah ka ƙyale kowa da halin shi, don ba na jin daɗin irin wannan halin da ake ciki wallahi malam.
Allah Ubangiji ya ɗora kiwon kowa a hannun kowa. Duk wanda kika sani an ba shi kiwon, an ɗora masa kiwon ɗan uwansa a hannunsa, lalle karkata shi daga mummunan hanyar da yake bi ya hau kan kyakkyawa. Malamai suna cewa idan aka wayi gari ranar gobe alkiyama, mutumin da yake aikata ba daidai ba, in ma ɗan uwanka ne na jini, in ma ɗan uwanka ne na zaman unguwa, in ma ɗan uwanka ne na musulunci, sai an wayi gari ya zo ranar alkiyama Allah ya kama shi da laifi, ya kafa hujjar ice kai a matsayinka tun da kake kai da shi baka taɓa cewa ya bari ba. Kuma wannan rashin cewa ɗin ya bari ɗin a wannan lokacin sai ta yi rana, sai ka gama ibadarka, ka gama sallaka, ka yi komai, rashin baka ce wani idena aikata mummunan aiki ba ta sanya ka ka shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani abu da ike yafi komai nauyi akan mizanin awon aiki, ko sallah, ko azumi, ko zakka, ko haji, ko jihadi, irin kyakkyawan mu'amala shine husnul ma'asharati, yadda zaka zauna da mutane lafiya. Kin ga mutum kenan sai ya ƙara ibadar tasa, ya je kuma rashin kyakkyawan mu'ashara da mutane ta jefa shi wuta. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yana cewa lalle a cikin ku a samu wata al'umma da za ta tsaya ka'in da na'in tana umarni da aikin alheri. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walitakum minkum ummatan, lalle a cikin ku a samu wata al'umma, inji Rasulullahi, wanda za su riƙa yin umarni da aikin alheri kuma suna hana aikin da ya zama na sharri. Yake cewa la ta'muranna bil ma'rufi, ko dai ku dinga yin horo da aikin alheri, wata na hauna anil munkari, ko ku tsaya ka'in da na'in kuna hana mummunan aiki, ko kuma Allah Ubangiji ya sallada muku wani bala'i daga gare shi, mutanen kirkin ku su ta roƙon Allah ko ba za a yaye muku. Shine kwatankwacin halin da muke ciki a yanzu. Babu ummul aba'isi, babu jagora, illa muna ganin ba daidai ba ana yi ba mai magana ba, illa muna ganin ana yin ba daidai ba ba mai magana ba. A wannan janibin babu irin janibin da ba a taɓa a yi rashin kirki a cikinsa, har janibin annabi. Gumɗin da muka yi da bakin mu mu ci uffan ba, shine Allah Ubangiji jarrabe mu da musibar da muke ciki a yanzu. Kuma ga mutanen kirkin suna ta cewa a yayi, amma ba a yayi. Saboda ka wajibi na ne in faɗa abin da ya kamata a bari. A bari. Kowa ya ɗauko gammo, kowa da kika sani ya ɗauko gammo zai taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajen isar da saƙon da Allah Ubangiji ya ɗora masa. Mummunan aiki, zunubi, shi'umin abu ne. Ka gani ana yi, ka ji ka yarda da abun, kana ciki, sai ka tsaya ka'in da na'in ka hana, Ubangiji ya gani. In ya so ki bari, duk sharar da za ta faɗo kanmu bayan mun yi umarni da aikin alheri, mun hana a yi mummunan aiki, kowace irin shara ce mu shirya. Bayan Allah da suka gabata menene ba a yi musu ba akan umarni da aikin alheri, mu ma shakaf.
Haka ne gaskiya. Gashi dai gaskiya kake faɗa mutane, amma mutane ba sa ganewa. In dai za ka yi wa mutum nasiha sai ta shiga cikin jikin shi. Allah ya baka ikon sauke nauyin da yake kanka.
Amin. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.